Najeriya a matsayinta na ƙasa mai 'yanci wanda tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe na duniya. Don ina tabbatar maka a Afirka babu wata ƙasa kamar Najeriya a yawan mutane da albarkacin ƙasa. A Amerika ta shiga Afghanistan. To ya kamata Amerika ta san cewa Najeriya ba Afghanistan ba ne. Ta shiga Iraq. Iraq ba Afghanistan ba ne. Najeriya ba Afghanistan ba ne. Muna da ƙarfin da za mu iya kare kanmu. Idan za mu iya tunawa lokacin da sojojin mulkin mallaka suka shigo Najeriya, da suka shigo arewacin Najeriya ba su shigo da daɗi ba. A lokacin nan ma ba mu da manyan makamai, ba mu da koda bindiga guda ɗaya. Amma da ɗan abin da muke da shi mun iya kare kanmu ko mun yi faɗa da turawan mulkin mallaka. So ina tabbatar maka a yau muna da mutane fiye da miliyan 200 a cikin Najeriya. To duk ƙasar da take za ta yi faɗa da ƙasar da take da mutane wanda yawan sai kai yawan miliyan 200, to wallahi tallahi kowace ƙasa ce a duniya ba za ta ji da daɗi ba. So saboda haka nan Amerika ta sani cewa in maganar addini take yi, Ukraine ƙasan Kiristoci ne. Russia na tashar Kiristoci a Ukraine, me yasa Amerika ba ta shiga ba? A 2003 Amerika ta shiga Iraq, ta ce za ta je ta emancipate mutanen Iraq. Mutanen Iraq lokacin da ake kashe Kiristoci ne? To dama can Amerika ta ce Najeriya za ta wargaje a 2015. Kuma abu ne wanda yake Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da take taimaka ma Europe da America saboda resources da muke da shi. Ƙasa ne da ba za ta so ki losing ba. To amma kuma daga mun shiga Asia, mun shiga China. Kuma da ƙarfin da China take da shi yanzu, ina tabbatar maka da cewa za mu iya. Domin America tuntuni tun cikin 1980 da wani abu ta so ta haɗa mu fada da Cameroon. Wanda yake ko a wani lokacin China ba ta kawo ƙarfi sosai ba tana taimaka mu. To a yanzu ma ina ga tabbatar maka cewa muna da wa'anda za su taimake mu. Ko ba mu tsoron America ta shigo. Har ina tabbatar maka babu wata ƙasa da America ta taɓa shiga ta samu nasara a galaba kan wani ƙasar. To Najeriya ba za ta zama ta farko ba. So ba mu shakkan abin da Donald Trump ya ce zai yi, kuma ba mu tsoron yin haka nan.